الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan maci na Talata, 24 ga watan Safar na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 27 ga watan 8 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma don ci gaba da darasi a cikin littafin mai albarka Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Muna cikin babi na 132, wanda yake magana kan kaifiyatu salam, yadda ake sallama a musulunci, lafuzza da ake amfani da su wajen yi wa juna sallama da kuma lafuzza da ake amfani da su wajen mai da sallama. Mun tsaya kan hadisi na 853 a da biyu a wancan darasi. Yau za mu tashi kan na 853 insha Allah. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu, wa idza ata ala qaumin fasallama alaihim sallama alaihim thalathan. Rawahu al-Bukhari. Wa hadha mahmulun ala ma idza ma kana al-jam'u kathiran. Hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Anas ɗan Malik ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana iza takallama bi kalimatin, na daga cikin ɗabi'arsa in yayi furta wata kalma, duk kalman da ya furta, musamman kuma akwai buƙatar kowa da kowa ya ji ta, a adaha salatan, annabi yakan maimaita wannan kalmar sau uku, ya faɗa ya sake, ya faɗa ya sake, saboda a fahimta, don bai son ya wuce wani abu da ya fito daga bakinsa ba a haddace ba ko ba a riƙe ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Anas sai ya ce hatta tufhama anhu, zai maimaita, in ya ga ba a gane ba sai ya ƙara maimaitawa, in ya ga ba a gane sosai ba ko akwai buƙatar a ƙara ji sai ya ƙara maimaitawa har sau uku. Ma'ana duk kalmar da kaga annabi ya faɗi sau ɗaya bai maimaita ba, to a take an ji ne kuma an fahimta. Amma duk kalmar da ya furta, in ya ga akwai buƙatar ko akwai wanda ba su fahimta ba, to annabi yakan maimaita. Mun gane? To haka salon karantarwa yake. Babu laifi kaga mutum ya maimaita kalma, ya kuma maimaita ta, ya kuma maimaita ta. Wannan yana da muhimmanci ta da kuma buƙatar kowa ya je ta fahimce ta. Wannan shine tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duk lokacin da yake magana da al'ummarsa ko sahabbansa. Takallama bi kalimatin ada thalathan hatta tufhama an, har sai an ya ga an gane. In ya ga an gane shikenan sai ya wuce. Wa iza ata ala qaumin, manzon Allah, in ji Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in ya zo kan mutane ya tarar da su zaune, fa sallama alaihim, ya musu sallama, to sallama alaihim talasan, nan ma yakan maimaita sallaman har sau uku. Malamai suka ce manzon Allah kan maimaita sallama sau uku ne idan ya ga alamun ba su gane ba. Da wannan hadisin ne kuma ya nuna in ka zo kana da damar yin sallama har sau uku. Misali, ka zo kan mutane ka ce musu assalamu alaikum, ba su ji ba, to ka ƙara maimaitawa, ka ƙara ɗaga murya in kana ga muryarka ne sautin ta yayi ƙasa, ka ƙara cewa assalamu alaikum, nan ma in ka ga ba su ji ba har yanzu kana da wata dama ɗin, ka ƙara maimaitawa har sau uku. Idan kai sau uku ba su gane ba, to kar ka ƙara na huɗu, magana ya ƙare. To haka ka'ida yake ko a gida. Malamai suka ce in kai sallama ɗaya ka ji shiru, kai biyu ka ɗaga murya yadda ya kamata 'yan cikin gida su ji, ka ji ba amsa ba, ka ƙara yi sau uku, na uku nan ma ka ji shiru, To juya kawai ka tafi abinka. Allahumma sai idan kashi 90 cikin tsammanin ka kana ganin zurfin gidan ne ya kai ya sa ba su ji ba, to anan babu laifi in ƙara matsawa za ka yi, ko ka ƙara da buga ƙofa na kwankwan da sauransu, ko ka ƙara maimaitawa saboda watakila a bisa galibin zatonka kana ganin zurfin da suka yi ko nesa da suka yi ne yasa ba su ji ba. Mun fahimta? Amma in kana ganin lalle ya kamata a ce sautin kan nan duk wanda ke cikin gidan nan ba bacci yake ba ya ji ka, to in ka ji ka yi sallama ɗaya shiru, biyu shiru, har uku ba a amsa ba, juya ka tafi. Mun gane wannan? Ka juya ka tafi, kar ka tsaya kuma kar ka sake na uku. To haka in ka zo kan mutane, in ka musu sallama assalamu alaikum, kaga ba su ji ba, ka ƙara yi assalamu alaikum, in ba su amsa ba ka ƙara yi na uku. To in kai uku, ko su amsa ko kar su amsa, kai wucewanka, ladan ka samu insha Allah ta'ala. Mun gane wannan jama'a? In sun ji ne ba su amsa ba, wannan ya rage nasu. Idan kuma ba su ji ba ne, nan ma dai kai kan ka riga ka sauke haƙƙinka. Mun fahimta? To haka in ka zo wurin da mutane inda suke akwai ƙara ko akwai hayaniya da yawa, in kai sallama, ta yi watakila hayaniyan ko ƙaran da ke wurin ya sa ba za su ji ka da kyau ba, babu laifi ka maimaita sau ɗaya, abin da sau biyu, ka maimaita har na uku. Nan ma dai in kai uku magana ta ƙare, to kar ka wuce. Wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu, cewa idan ka zo kan mutane kai musu sallama, to babu laifi in ka ga ba su ji ba saboda wani dalili cikin dalilai, ka iya maimaitawa sau ɗaya, sau biyu, ko har ma zuwa uku. Da dai ka kai uku, to shikenan sai ka tsaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. To wannan yana mana sifa na sallama da kuma adadin su. Imam Nawawi yace wa hadha mahmulun ala ma iza kana al-jam'u kathiran. Yace wannan hadisin yana nuna mana idan aka ce taro ne yayi taro, wato ka zo cikin ciccirindon jama'a ne, kaga akwai hayaniya, to ta yi sallaman farko ba za su ji ba, to kana da daman ka maimaita musu. Ta yi na biyun ma watakila ƙaran ya yawa, kana da dama kai har sau uku. In ka samu ɗaya daga ciki ya je amsa, kaga magana ta ƙare. In ma ba amsa ba, to dai guda uku ba a wucewa, sai ka ainihin tsaya nan haka nan, magana ta ƙare. Mun gane wannan jama'a? To wannan kenan. Daka wannan hadisi abin da yake nuna mana, yana nuna mana sifa na sallama da adadin sallama da yadda ake yi. Hadisi na gaba, wa an al-Miqdad radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil qala kunna narfa'u lin-nabi sallallahu alaihi wasallam nasibahu min al-laban fayaji'u min al-layli fayusallimu tasliman la yuqizu na'iman wa yusmi'u al-yaqzana, فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فسلم كما كان يسلم، رواه مسلم. Hadisi daga Miqdad, Allah ta'ala ya kara masa yadda, fi hadithihi tawil, a cikin wani hadisin sa mai tsayi, Miqdad yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ko yace kunna narfa'u lin nabi sallallahu alaihi wasallam nasibahu min al-labani, mun kasance mukan ware wa manzon Allah kasonsa na madara, sai mu aje masa wanda muka tatsa. Fa yaji'u min al-layli, sai ya zo da daddare bayan ya gama uzurrukansa, fa yusallimu, sai ya mana ta sallama inda muke kwance, tasliman, wata irin sallama mai wannan sifa da za a ambata. Sifar sallaman shine sallama ce wacce la yuqizu na'iman, annabi yana yin ta da sauti ba ɗaukakekke ba, ba da sauti mai volume ba. Yakan yi sallama ne da sauti munkhafid, da sautin ƙasa-ƙasa, ta yadda in mutumin da yake bacci ba za a farkar da shi ba, wannan sallaman sautin ta bare sa ya farka ba. Sannan wala yusmi'u wa yusmi'u da kazana, wanda ba bacci kuma yake ba zai iya jinsa har ya amsa mishi. Mun gane sifan jama'a? Wato sifa ce ta sallama wacce take tsaka-tsaki, baya daga murya sosai ta yadda zai ainihin farkar da wanda yake bacci. Sannan zai sa kuma duk wanda ba bacci yake ba zai ji shi, sauti ne yake ba ciki ciki ba kenan ko. Za ka faja annabi sallallahu alaihi wasallam, Miqdad ce wata ran annabi sai ya zo, fa sallama, ya mana sallama, kama kana yusallimu, kamar yadda yake sallama, yadda ya saba al'adarsa. Da farko hadisin yana nuna mana na daga cikin laduban sallama, idan ka zo gida ko ka zo inda jama'a suke, Ka san wasu na bacci, wasu na farke. Idan bacci duka suke yi, kaga ba bukatan ka ɗaga murya da yawa gaba ɗaya, sai kai sallama da zaka jiyar wa kanka kawai don karkata da kowa, saboda ba daidai ba ne mutum na bacci ka farkar da shi. Malamai suka ce akwai shiga haƙƙi wajen mai ɗaga murya a wurin masu bacci. To sallama ma fa kenan ko jama'a, balle idan wani surutu ko wani hira ko wani abu daban zaka zo kai kuma kana mutane bacci, alhali lokacin da ya kamata su yi bacci ne su hutu. Daga cikin mutane akwai wanda ɗabi'arsa shi in ya fara bacci kana farkar da shi, kai ko ƙarfe 9 ya kwanta, wani sai ƙarfe 11 kai dalili sai ya farka, to wani baya iya sake kwanciya, bacci ba zai ɗauke shi ba ƙarshe har asuba. Kaga kami ka cutar da shi. Daka idan ka zo a irin wannan wuri ko kuma kuna kwana da mutane da yawa, in ka zo shiga, in akwai waɗanda ka ga ya kamata suna da haƙƙin a sallama don ba sa bacci, to irin wannan sifan sallaman za ka yi. Kai irin sallaman da la yuqizu na'iman wa yusmi'u yaqzanan, ba zai farkar da wanda ke bacci ba, sannan wanda baya bacci kuma zai iya jinka. Mun fahimta haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi yana da tsayi kwaran gaske. Wannan hadisi na Miqdad, hadisi ne wanda Miqdad ke ba da tarihin irin abin da ya same su a garin su da shi da wasu abokansa. Su uku suka taho garin Madina saboda min ja'adin asabahum, yunwa ya same su a garin su, ga tsananin talauci, ga yunwa, babu abinci, yunwa har ta sa ba sa iya gani da kyau, ba sa ji da kyau. Don Allah irin wannan yunwa muna ganin ta yanzu da ɗan sauƙi ko? To haka fa sabon manzo Allah suke furkai fama, babu abincin kwata-kwata, babu shi. Garin su yunwa yayin yunwa, sai suka taho garin Madina su uku, in ji Miqdad a wancan hadisi. Da suka taho su uku garin Madina, sai suka yi ta ƙoƙarin, suka fara da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabin da suka je a matsayin baki suna neman ya sauke su, ya dan tallafa wa rayuwarsu, sai ya nuna ba zai iya ba, saboda shi ma bai da abin da zai ciyar da su. Suka yi ta bin kan sahabbai da yawa, abu ya gagara. Ƙarshe suka yi shawari su tafi gun annabi din sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Da aka suka taho gun manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sauke su. Annabi sai nuna musu shi ma a gidansa to gashi wasu awaki ne guda uku, akuya, mun san akuya ko, guda uku mata, ana dan ba su abinci ana kiwata su. Kuma awakin nan guda uku sau ɗaya ake iya tatsan su a 24 hours. A awa 24 akan tatse su ne sau ɗaya. Shikenan sai a ɗan tsamma kowa ya ɗan taɓa a bakinsa, ya ɗan jika hanjinsa, hatta cikin gida. Don Allah ku duba. Kuma annabi ce su ne dai har da su yanzu da su za a haɗa. Miqdadu ya ce na daga cikin yadda suke yi, hikimar da suke da wannan madaran in sun tatsa a kullum, in aka miko musu nasu sukan kasa, kowa ya taɓa ya taɓa a ajiye annabi nashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi idan ya gama uzurrukansa, sannan to sai ya zo sai ya ɗauki nashi kason sai ya sha a wurin masaukin nasu inda awakin suke. Miqdadu ya ce wata rana, wannan shine ɗabi'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi in ya zo to shine ke ba mu labari a nan, ya ce manzon Allah kana narfa'u lin nabi sallallahu alaihi wasallam nasibahum min al-labani, mukan in muka tatsa, wani zai dan sha nashi kason, wani ma ya sha, wani ma ya sha, kowa ya sha, sai a aje wa manzon Allah nashi sallallahu alaihi wasallam, shine abincinsa shi kuma dan wannan madaran za su aje masa su rufe mishi. Fa yaji'u min al-layl, sai dare yayi dare, annabi ya gama uzurukansa, kuma zai zo yayi sallan dare ya je ya kwanta. To a nan ne nafilarsa, a nan ne sai ya zo ya dan sha, sai ya tafi ya je ya shiga gida. To wani irin zuwa annabi yake yi? Galibi annabi yakan zo wasu sun fara bacci, mafhum, wasu sun fara bacci. Sai Miqdad yake ce mana duk sanda annabi zai shigo gunsu ya ɗau madaransa ko ya wuce ta gunsu, tunda a wani ɓangare na masallaci suke kwana, mafhum, annabi yakan yi irin wannan sifa ta sallama tsaka-tsaki, baya ɗaga murya, kuma ga wanda ke bacci ba zai farka ba, sannan kuma wanda yake farke zai iya jin sai amsa mishi. Annabi in ya zo sai ya musu sallama, sai ya wuce ya yi nafilarsa na tahiyatul masjid, sannan sai ya zo ya ɗau madarasa sai ya sha sai ya tafi. To wata rana manzo sallallahu sallama ya yi abu na wata rana Miqdad ya sha nashi kaso, abokansa sun bi sun sha nasu, sun aje wa annabi kamar yadda aka saba. Miqdad ya ce sai shaitan ya zo masa, shaitan sai ya ruɗe shi ya ce haba kai kuma Miqdad, Muhammadu kake aje wa ɗan wannan ɗan guntun madara? Muhammadu da gashi na ya bi gidajen cikin sahabban nan Madina wurin Ansarawa, ya je gaishe su, kuma a wurin suna girmama shi, ya je yana bibiyan, yana ganin lafiyarsu, daga haka yana samun abin da zai ci a ƙoshe zai dawo. Me zai da ɗan wannan madaran da ka aje masa? Mun fahimta? Wannan shaiɗan ne, in ji Miqdadu, ya zo ya bashi wannan huɗuba ko ruɗu. Shaiɗan ne ya rudar da shi, ya ce wannan ɗan madaran me zai yi da shi? Ya riga ya ci ya ƙoshi don ya shiga gari yau, bai zai yi da madaranka a yau? Miqdadu ya ce da na ji wannan kawai sai na tashi, sai na je na shanye. Ya ce madaran na wuce makogoro ta yadda ba zai, ya riga ya shige ciki. A take kuma sai ya nadama ta zo mini. Ya ce nadama ni shaidanu, shaidan ɗin kuma a take sai ya ƙara bani wasu kalmomi na nadama. Kun san aikin shaidan kenan ku, sai ya saka ka saɓi Allah, a take kuma sai ya sake jayewa, sai ka ji nadama ta shigo. Nan take ya ce sai shaidan ya ƙara zuwa mini, ya ce yanzu kai rabon Muhammadu ka sha, haka shaidan ya gaya masa Miqdadu, rabon Muhammadu ka shanye, lalle aiki ya same ka. Yanzu idan ya zo fa ɗayan biyu ne zai faru da kai. Ina in ya dawo yanzu bai ga rabonsa ba da ya saba sha, ɗayan biyu ne zai iya yin addu'a a kanka, Allah ta'ala ya tsine maka duniya da lahira, ko a wata ce a kai hasarar duniya da lahira. Miqdad ya ce sai na shiga damuwa. Aikin shaidan ne. Allah ya ce ka masali shaitani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka shaidan yake ko zai ce i kafurci, saɓi Allah, yi zina, yi kaza, sai ka yi a take sai nadama ya zo ma, sai ka ji ɓacin rai, sai ka ji damuwa, sai ka shiga damuwa. Ba haka mutanen Badar ba, yana ta rudansu, yana ta ce musu ku fita, duk yayi ta ingiza su. Walamma tara'at alfi'atani naqasa ala aqbihi, sai da ya bari ga musulmai, rundunar musulmai ga rundunar kafirai sun hangi juna, sai aka ga shaidan yana ribas, da kuma ya fito musu a wani jarumi yana cewa inni jarul lakum, yau ba abin da zai same ku, ina tare da ku. Da ainihin ya ga runduna biyu suka ga juna, falamma taratu fi'atani naqasa ala aqbi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Sai da ya ga gasu nan, ya ga da mala'iku a rundunar musulmai, sai ya kama ja ba aka ta wane ina zuwa, ce ina ni ina tsoron Allah, na ga abin da ba ku gani ba, wancan ɗan rundunar musulman kaɗan kuke ganin su amma yawa gare su. Mun fahimta? Kamar yadda Allah ce wa in yurikumuhum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. To a daidai lokacin su suna ganin za su iya da musulmai don ɗan kaɗan ne, ba su wuce 300 da kaɗan ba. Musulman ma waɗannan kusan mutum 1000, Allah sai mai da su ɗan kaɗan a idanunsu. Hikimar Allah ce sai an haɗu an gwabza. Don me? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyibi. Don me? Liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. To shaidan san da ya rudar da su ya kawo su bakin mutuwa, sai ya ja baya ya gudu. Shi yasa Allah ta'ala ke gargada mu da sharrin shaidan, kullum aikin sa ke. In ka biye wa shaidan wallahi sai ka je dab bakin gabar bakin rami, a wasu lokutan ma sai ya ingiza mutum sai ya ruga baya ya gudu. Haka yake yi. Da haka shaidan mutum bai taka tsantsan da shi ba sai ya samu matsala. Shi yasa idan mutum ya yi sako, ya yi sako, ya zo ya ce shaidan ne, Allah zai ce alam ahad ilaikum ya bani adam, shin ban ainihin Allah ta gudu shaitan, ban ce muku kar ku bauta shaitan ba, ban ce muku kar ku bauta shaitan ba? Allah ya gaya mana ko bai gaya mana ba? Yanzu akwai wani hanzari da ya rage gaban Allah? Wa qala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allah wa'adakum wa'da al-haqqi ko wa'adtukum fa akhlaftukum. Ran tashin kiyama shaitan har a dandalin kiyama sai aikin sa. Sai ce ina maganan ka ce shaitan na halaka ka babu, ya barranta da kai, ya baka dalilansa, ya yi nashi hanya, ya ce maza ita kanka, shi ma ta kansa yake. Ma ana bi musrifikum wa antum musrifun inni kafartu ma sharaktum min qabl. Abinda zai faɗi kenan a ran tashin kiyama gaban Allah. Don haka Miqdadu shi sun da shaidan ya ruɗe ni na shanye kason manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma yana min barazanar cewa annabi in ya dawo fa dole na halaka kenan, don annabi zai iya min addu'an da zan halaka duniya da lahira. Ya ce to wannan abun da shaidan ya sa mini a rai, ina da wani ɗan mayafi na wanda nake ɗaurawa, in na zo kwanciya shi nake gyara in lulluɓu da shi. Ya ce guntu ne, in na ja ta kai kafafu su fita, in na ja su na rufe kafafu kai ya fita.
Mun fahimta? Ya ce kuma ya kasa bacci saboda wannan abu da shaiɗan ya masa, har annabi ɗin ya dawo yadda ya saba dawowa. Miqdadu bai bacci ba, bai rintsa ba. Annabi ya sallama, Miqdadu ya ce na likimo, ko amsa mishi ban yi ba. Annabi ya wuce ya je nafilar sa kamar yadda ya saba, ya taho gun ƙwaryan madaransa ya buɗe, sai ya ga empty. Kuma ashe annabi bai ci abinci ba. Haka yayi ni da yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Miqdadu ya ce sai na ga annabi ya ɗaga hannu. Miqdadu ya ce shikenan na halaka. Sai addu'an halaka da zan halaka duniya da lahira. In ji Miqdadu ya ce jikinsa na rawa, yana kwance yana jin abin da annabi yake. Amma sai ji annabi yana cewa Allahumma at'im man at'amani wasqi man asqani. Ya Allah, ka ciyar da duk wanda ya ciyar da ni a daren nan. Wato yunwa ya tsawo annabi yunwa jama'a. Jama'a, wallahi mu daina butu cewa Allah. Allah ya mana arziki. Duk ihun da muke yi fa zai wala kai 24 hours baka ci ba. Ko baya yi wa? Zai wahala a dai yankunan nan kam. Muna cikin nimar Allah ko ya abun yake. Yanzu ko wasu masu zuwa ka san ƙarya mutum yake masa. Ya zo ya miƙe cikin masallaci yana magana, kana jin muryarsa ko ina, ya ce ma wai tun jiya ban ci abinci ba. Tsakani da Allah, wanda bai ci abinci ba tun jiya ya isa da yayi surutun da nake nan ne? In yana magana zaka ji ne? Ya ce ma tun jiya ban ci abinci, ko yini kai da azumi, in daga safe zuwa yamma kana iya surutu da yawa. Kaga mutum da ƙarfinsa ya ce ma wai tun jiya ban ci abinci ba, wai ban sa noma ba. Kuma da yamma fa yake gama wannan, ya ce ma tun jiya. Ka gano tun da safe ma bai karya ba, tun jiyan kuma baka san jiyan tun yaushe ba ne ba. Mai gidadu ya san annabi bai ci abinci ba, ya ce annabi na addu'a, annabi na cewa ya Allah, duk wanda ya ci da ni a daren nan cikin bayinka, Allah ka ce da shi. Ya Allah, duk wanda ya shayar da ni wani abun sha a daren nan, ya Allah ka shayar da shi. Mai gidadu ya ce cap da na ji wannan addu'an annabi ya yi, duk wanda ya ciyar da shi Allah ya ciyar da shi. Ya ce sai na yi maza na jaya ɗan mayafina, sai na ɗaura a jikina, sai na ɗauki na nemi wuka, sai na zabura na tafi cikin awakin manzo Allah guda uku da muke tatsan nono. Ba fa nashi ba ne, amma tunda ya ji annabi ya yi addu'an Allah ya ciyar da duk wanda ya ciyar da shi, kuma a ciki yake shan madara, bari ya je duba wacce take da ɗan mai mai kawai ya yanka wa annabi ya gasa mai da daren don ya samu wannan addu'a ɗin, ya kawo annabi ya ci abinci kada ya kwana haka. Mikdad ya ce na zabura na ɗauki wukata wa safarati, na ɗauka na ruga, da na je gun awakin, abun mamaki, awakin da sai bayan 24 hours ake ganin hantsansu ya ɗan tara madara sai a tasa. Ya ce amma wallahi mun tatse su ɗazu, ina zuwa kuma gaba ɗayansu uku sai na tarar hantsansu ya cika da nono fal har yana ɗiga. Akwai irin wanda ke kiwo, akwai irin hantsayin da zai shiga har kaga ya cika, ya cika har kaga yana me, yana likin da kansa. Ya ce abun mamaki sai ya ga hantsan awakin dukansu uku ya cika da madara. Ya ce bai komo masallaci ba, sai ya je inda ake tara a kwanuka na iyalan manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan ya ɗauko ƙwarya ya zo ya kama aikin mai tatsa. Ya tatsa bai sha bai cika ƙwarya falsan da ƙwarya ta cika wanda ya riko, sai kawai manzon Allah ya ce Rasulullah, ga madara. Annabi bai tambaye shi ina ka samu ba. Mun fahimta? Annabi sai ya tambaye shi yake masa hal akaltumul yau? Mun fahimta? Shin kun ci abinci yau? Don macin kar ku manta, ci da sha duk ya halatta a larabci ka ce masa ci a larabci. Mun fahimta? Da ci da sha duk zaka yi cewa al'akal. Mun fahimta? Sannan abun ci da abun sha duk zaka iya ce masa ta'am. A maimakon ka ce ta'am da sharab, to ya halatta duk wani abu da zaka sa a bakinka ka ce masa ta'am. Mun fahimta? In ban da ruwa ko? Amma duk wani abu da yake ɗauke da sinadari na gina na abinci, da nono da madaran da duk wani abu da wanda yake da ɗan kauri da mis ɗin wani abu da ruwa, ana kiransa mai ta'am. Mafhum? Annabi ya ce ku duba, annabi fa ya zo bai ga rabonsa ba, kuma ya san al'ada kullum akan ajiye masa, kullum akan yi wannan tatsa. Annabi bai don fifita kai sai ya tambaye shi na kun ci abinci yau? Mai gida ya ce kai dai ya Rasulullahi ishirab, kai dai ka sha tukunna. Shi dai yana son wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada wani ya riga shi, ya zama da shi ne ya ciyar da annabi, ya shayar da annabi, annabi ya koshi don ya samu albarkan wannan addu'a. Annabi sai ya karɓa sallallahu alaihi wasallam, inji Miqdad ce sai ya sha, da ya sha sai ya miƙa wa Miqdadu ya ce in go sha, ya ce a'a ya Rasulullah, kai dai ka ƙara sha.
Annabi ya ƙara sha sallallahu alaihi wasallam. Miqdadu ya ce sanda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falamma ra'aitu annahu qad arwa, lokacin da na ga Annabi ya koshi, ya kwayatu, madarar ta kai masa cikinsa, ya ji daidai, sai na karɓi ƙwarya, sai na ajiye gefe, sai na kama kyalkyale dariya. Ya ce sanda na faɗi ƙasa tsaban murna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kaga ya Miqdad, na daga cikin munanunka. In ana maganar munanan, kowane mutum da irin yana da positive abun, negative, menene ake cewa, side ko? Yace yana daga cikin matsalar ka kai Miqdadu irin wannan ɗabi'a. Me yasa me ka kake dariya da kyalkyalewa har ka faɗi a ƙasa? Akwai masu irin wannan ko? Yace ya Rasulullahi, daɗin da ya same ni yau, inda da wanda ya fi wannan ma da zan yi. Yace mani daɗi? Yace addu'an da kai cewa Allah ya ciyar da duk wanda ya ci da kai, Allah ya shayar da duk wanda ya shayar da kai. Mun fahimta? Yace wannan shi ya sa ni wannan da jin daɗin ne ya sa ni wannan dariya. Sai Annabi ya ce ya Miqdad, tilka rahmatullah, wannan rahmar Allah ce. Ma'ana rahmar Allah ce ta sa da kaje sai ka tarar da awaki na duk hantsan su ya cika, ba a al'ada ba, ba a saba ganin haka ba. Mun fahimci wannan ko? To hadisin haka yake da tsayinsa. A taƙaice Miqdadu a nan an kawo mana hadisin don mu gane menene shahidin kawo mana hadisin, shi yasa aka guntulo shi. Sai aka ce da don a bayyana mana irin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa in ka je yanzu ka kaddara ko da gun matanka ka je gidanka ka shiga ɗakinka, in har ka tabbatar lokacin ta yi bacci kuma farkon baccinta ne, mafhum, to kar ka mata sallama mai ƙarfi da zai farkar da ita. In ka san cewa baccin tana da buƙatarsa a lokacin da ka je din, sai ka yi sallama tsaka-tsaki daidai wa daidai wa kanka, tunda Allah ta'ala ya ce wa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, ko in za ku shiga ko da ɗakunan kuɗin ne, to ku yi wa kanku sallama. To sai kai sallaman bi sautin munkhafid, da sauti wanda yake mai ƙasa ƙasa, irin wanda ba zai farkar da mai bacci ba, saboda mai kar ka shiga haƙƙin mai bacci. Na daga cikin wato sifa na sallama ga wuri in ka je, in akwai masu bacci wurin, to kar ka ɗaga murya. Shine abin da hadisi yake karantar da ka yi sallaman amma me da murya ƙasa ƙasa. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa an Asma binti Yazid radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra fil masjid yawman wa usbatun minan nisa'i qu'ud fa'alwa bi yadihi bitaslim, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi daga Asma binti Yazid, Allah ya kare da gare ta, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, marra fil masjid yawman wa usbatun minan nisa'i qu'ud. Wataran Annabi ya zo wucewa a masallaci, a can gefen masallacin ga wani cicirin don mata suna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wuce su, fa alwa bi yadihi bitaslim, sai ya daga hannunsa da sallama, mana ya hada sallama da daga hannu ko assalamu alaikum ko assalamu alaikum, ya musu haka. Mun fahimta? Ya hada sallama da daga hannu. Wani hadisi Imamu Tirmizi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne mai kyau. Yace wa hadha mahmulun ala annahu sallallahu alaihi wasallam jama'a bainal lafzi wal ishara. Wannan kai tsaye za a ɗauka ko ma'anan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa daga hannu da kuma lafazin sallama a lokaci guda. Mafhum? Ya yi sallama ya kuma me? Ya kuma ɗaga hannu. Zaka wa yu'ayyidu anna fi riwayati Abi Dawud fa sallama alaina. A riwayan Abi Dawud ya zo cewa Annabi sai ya mana sallama, in ita Asma bintu Yazid tana cikin waɗannan mata da manzon Allah ya zo wuce su. Wannan hadisin da farko yana nuna halaccin sallama ga wasu mata ɗin banda wasu kenan ko? Mana ya halatta idan ka zo wuri wanda yake duk wani abun tsoro da ya sa aka ce kada namiji ya yi wa mace magana haka kawai ba muharramarsa ba, a inda abun ya kau to babu laifi ka yi wa mace sallama. Amma a inda abun yana iya faruwa, to wannan batun ka mata magana ko sallama ba a sa ka ba. Ita ma in ta zo ba a sa ta ba ta irin wannan sallama. Misali, a masallaci ne Annabi ya ga matan ko suna zaune. Mata muna masallaci wurin zuwan maza ne da mata duka, to kuma wuri ne amincacce. A wurin ba maganan akwai wato kashi 99 duka wuri ne da yake da me Tsaro bayan da za a yi a ce misali abun da ake tsoro ya faru tsakanin namiji da mace bisa ka'ida, bisa al'ada. To a wurin don kayi wa mata sallama babu laifi a wurin insha Allah. Malamai suka ce ko ka shigo gidanka ka tarar da wasu mata wanda suka kawo iyalanka ziyara, ko da ba muharramanka ba ne, amma suna tare da matanka ko matanka, babu laifi ka haɗa ka musu sallama dukkaninsu. Mun fahimta? Ko ka shiga gidan kurin iyayenka ka tarar da wasu mata tare da iyayenka mata, ka musu sallama duka. Kaga nan ma wuri ne wanda yake ne mahzur din ya riga ya kawo abun tsoron. Amma wuri haka kawai ku haɗu, ka samu mace haka kawai tana sai da kayanta, ba kayan ka zo siya ba, ba buƙata ba, ka mata sallama, ba cewa me haɗa ka da ita. Mun fahimta? Ai dama shi zina da sauransu da sauransu, na farko nazaratun ne, fa kalamun, kuma ma za mau'idun wa liqa'u, sai barna ta faru. Daga gani sai magana, imma sallama, imma wata kalma, imma sannu, imma me, daga nan ake farawa. Ai ko magana ta yi magana sai a yi alkawari. Mun fahimta? Daga alkawari sai haɗuwa. A zamanin yanzu a ce ba ni number, ko a ce a canjin number, daga nan sai haɗuwa. In an haɗu kuma barna za ta faru. Don haka sai alkawari, sai kaza, sai kaza. To duk wannan matakan saboda saddu zari'a sai aka hana. Shi yasa a wurin abin da shafi zina, Allah bai ce kar ku yi zina ba, cewa yayi ne kar ku kusance ta kwata kwata, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zinan kwata kwata. Menene taqribu qurbu zina? Magana ce zai kai ka zuwa ga zina, to maganan kar ka yi ta. Mun fahimta? Mu'amala ce zai sa ka yi zina da mace, mu'amalar ka yanke ta, kar ka yadda ka yi ta kawai. Mun fahimta? Kallo ne zai jawo maka zina, to kar ka kallata. Saurare ne zai jawo maka ya kai ga ayi zina, kar ka saurari wannan magana. Mafhum? Duk abin da zai kusanta ka zuwa ga zinan, ka bar shi, ka nisance shi, abin da Allah ya faɗi ke. Don haka a nan ita Asma bintu Yazid tana nuna mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu mata a masallaci ya musu sallama, kuma sallama bisa da gami da ishara da nuni da hannu. Mun fahimta? Wanda wannan malamai suka ce idan mutane suna wuri mai hayaniya sai ka cin musu ko ka same su ko suna da yawa, babu laifi ka ce assalamu alaikum, ka hada da me? Da sallama. Amma daga hannun kawai ka musu haka, a wannan shari'a ba shari'a ba ne, ba addini ba ne. Mun fahimta? Ko mutane ka zo za ka wuce su, kana cikin motanka sai ka danna hon koko, ba sallama, ka wuce abunka, kuma ga ka ga su, wannan baka musu sallama ba. Mun fahimta? Malamai suka ce Allahumma wannan buwo da ka buga ko hon ɗin kenan, sai in ya zama na kayi shi ne don ka faɗakar da su ta yadda in suka ji ka hankali su zai dawo kanka, sai ka musu sallama, to wannan babu ne. Amma in kana nufin yi musu hon da sallama, wannan bai yi ba. Mafhum? Ita sallamar furta ta ne, furta waɗannan lafuza da muka karanta na sallama a baya a cikin hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam shine mai sallama ne. Duk wani abu da zai mai gurbin sa, to ba sallama bace. Misali mutum ya maka sallama sai ka amsa masa da sanda zuwa, ko lale, ko marhaban, ko da kowane yare ma ka haɗa. Mafhum? Ko jaɓɓama, kowace yare ka tarbi mutum da shi bayan yi maka sallama, in ba amsa sallaman kai ba, to baka ba shi haƙƙinsa ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallama, da haka ya haɗa kuma da ishara, ya nuna halaccin sallama da ishara idan me wanda kake yi wa suna da yawa, saboda suna surutu ko ba su gane ba, ko suna ɗan nesa da kai, don su gane kana musu sallama su amsa maka, babu laifi haɗa da me? Da ɗaga hannu. Mun fahimta? Abinda hadisi yake koyar mana kenan, babu laifi haɗa sallama da ɗaga hannu, amma ɗaga hannu kaɗai bai maye gurbin me? Gurbin sallama. Dole sai an haɗa da wato ainihin sallama da. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi rawaito shi, ya ce hadisi ne mai kyau. Imam Nawawi ya ce wa hadha mahmulun ala annahu sallallahu alaihi wasallam jama'a bainal lafzi wal isharati, ko wa yu'ayyiduhu anna fi riwayati Abi Dawud fa sallama alaina. Wato yana ƙarfafa wannan hadisi, hadisin Imam Abu Dawud, inda Imam Abu Dawud ya ce Annabi sai ya mana sallama, inda ita Asma yar Yazid. Duk da hadisan wasu malamai sun ce a cikin sanadin hadisin akwai rauni. Abin da ya jawo raunin saboda samun Ɗaya daga cikin mazajen hadisin akwai wanda ake kiransa Shahar, yani Shahar bin Huwaishib. Yana a wannan ruwaya ta Imamu Tirmizi, na'am, ta Imamu Tirmizi, kuma yana a wancan ruwaya ta Imam Abu Dawud, duk yana cikin su. To amma matanin hadisi kuma ingantaccen matani ne, mun fahimta. Don a hadisi wani lokaci aka samu sanadi yana da raunin, matani mai yana da inganci. Wani lokaci aka samu raunin a cikin matani, amma sanadi yana da inganci. Wannan bai hana, tunda matani yana da inganci, yana da ainihin ma'anansa ya fita, wato aiki da shi daidai ne kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Wallahu a'lam. Wa an Abi Juray al-Hujaymi radiyallahu anhu qala: ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam فقلت: عليك السلام يا رسول الله. قال: لا تقل عليك السلام، فإن عليك السلام تحية الموتى. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح، وقد سبق بطوله. حديث لغا جري وتو الحجمي الهجيمي رضي الله عنه، الله يقارى مسيدا، قال، يجي shi da kansa ya ce: ataitu Rasulallahi. Na'am, mun tsallake na hadisi ko? Na'am, wannan ne na ƙarshe yanzu. To ku bani wani littafi na ga ku rubuta min shi yan wannan ko? To na'am. Na kuwa ko wanda na karanta yanzu? Ko kuma na kuwa ko? Yau wato a wani lokaci bugun ana samu wani. Bari mu karanta musu nasun ɗin. Wa an Abi Umamata ko? Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna awla nasi billahi man bada'ahum bis salam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifita cikin mutane shine wanda ya fara yin sallama. Ma'ana idan mutane biyu suka haɗu, duk wanda ya fara sallama to shine yafi daraja akan ɗayan. Shi yasa a kullum so ake kai ka zama mai fara yin sallama. Kar ka ce wai kai sai an ma sallama ka amsa. A'a, in kai ka kullum kai ne a ƙasa kenan. Ko da kana amsawa, belle kuma wani bai damu da amsawan ba ma ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aulan nas in billahi, aulan nasi billahi, mafificin mutane ga Allah shine me? Man bada'ahum bisalam, wanda ya fara yin sallama a cikin su. Anan ana nunawa ka zama mai fara sallama, kar ka zama kullum kai mai amsawa ne. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi mai kyau, Imam Tirmidhi ya rawaito kwatankwacin sa, sannan ya ce hadisi ne mai kyau. Wa qad zikira ba'dahu sahihu al-Albani fi Sahih Jami. Imam Albani nan ma ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihul Jami' wanda ya kawo shi, ya ce hadisi ne sahihi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna me wanda ya fara yin sallama shine me? Shine yafi zama mafifici, shine yafi zama mai daraja. Ɗayan kan akwai shi ko duka a bugun namu a nan ma na ga akwai shi. Ma'ana abin da ake so a nan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda biyu idan suka bata ko wani abu ya shiga tsakaninsu, mafi daraja da fifiko cikinsu shine wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Mun fahimci wannan magana? Idan wani da wani sun samu saɓani, sallama ku gane na daga cikin alkhairi da albarkar da ke cikinta, tana goge tsatsa da ƙiyayya da ke cikin zuciya. Duk mutumin da akwai gaba tsakaninku, sai ka zo ka mai sallama sai ya amsa, to daga nan insha Allah sama da kashi 70 na gaban ya tafi albarkan wannan sallama ɗin. Amma da zaran kayi mai sallama sai yake amsawa, to duk nauyin matsalar sai ya koma kansa, duk damuwan da kuncin abun, kai kuma sai Allah ya wanke maka abu, sai Allah ya me? Ya wanke maka wannan abu. Mun fahimci wannan jama'a? Na ga haka akwai wani aboki na a Nasarawa, sannan muna karatu littafai haka kwana 3, abokina ne sosai tun da na zo garin nan. Gidansu in baka gani ba a can ina gidansu kuma yana gidanmu. Sai kwana 2 bai ratsa guna ba, ni ma kuma ban san wani sanadin da ya faru ba, ban je ba gaskiya. Sai muka haɗu da magariba, baran manta ba, mun yi sallah, sai na matso kusa da shi, wane kwana 2 tun shekaran jiya ban ganka ba, kai lafiya kuwa? Ashe shi yana kullace da ni. Sai kama masifa, da Allah ka rabu da ni, kaza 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 kaza. A wurin akwai dattijo ya ji mu me yake faruwa.
A take tun ban tafi ba, wannan bawan Allah sai ce, "Kai, kai, wani irin mutum ne, wani irin yaro ne wannan? Wannan ya zo yana tambayan ka har kwana biyu, kaza kaza kaza." Sai na tashi na tafi. To shi da kansa wannan cikin abun da ya masa, washe gari yake ce min, "Ai wani da ka bar mun nan, wallahi ya ci mutunci na da yawa." Nace, "Akan me?" Yace, "Zagi na yi ta yi." "Akan me? Ya ka zo ka min irin wannan lafazin?" Ni kuma wallahi alazim da na mai sallama muka gaisa, na tambaye shi ya ta min masifa. Da na tafi ni shikenan, ba wani matsala. Dama ni ban san mun bata ko na mai laifi wanda har ya dame shi sosai ba. Ni dai na tambaye shi ya kwana biyu ban gan shi ba, kawai sai tashi min da masifa. To wannan faɗan da wannan ya mishi, to ni tun a lokacin ka gani gaba ɗaya ban ji komai ba, abun ya tafi. Daga ba washe gari muka haɗu, sai yake ce min, "Ai kaji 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 abin da muka yi da tsohon dattijo na, abin da ya ta mini. Dama duka na san su ce kaji faɗan da ya mini, gashi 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 gashi. A lokacin ma ce tashin je in same ka, je in baka gurin mu abun nan, kawai ban same ka ba ne." Na ce, "To kai me na maka ne? Ni ai daga ka hau ne sosai, shi yasa na tafi, don ban son mu yi wani abu a masallaci. Na ga ka hau ne daga tambayanka." Ya ce, "To ba kai ne ka?" Sai ya faɗi wani dalili da wanda ni ban ɗauka ba laifi ne ko ya dame shi ba. To kaga haka abun yake. In dai mutum kuka ɓata sai ka je ka mai sallama, to insha Allah wannan sallamar na daga cikin alkhairinta da falalanta, za ta rage kaso mai yawa cikin wannan damuwa na gaba ko kiyayya din a tsakanin. Sannan kuma manzala sallallahu alaihi ce mutane guda biyu da suka bata, mafi alkhairi cikin su shine me? Wanda ya fara dan uwansa magana da sallama kenan. Kun gane wannan jama'a? Shi yasa ita sallama tana da shi magana yana da ka'ida. Manzala ce duk mutumin da ya zo ya same ku, man ba da bis salami qabla salam fala tujibu. Duk mutum da ya zo kawai sai fara maka tambaya ko magana ko kaza, bai ma sallama, wannan shi kar ka amsa mishi, saboda za a samu matsala ko ya riga ya samu matsala. Karka amsa mishi. Rashin amsa masa din koyarwa ne, zai gane cewa yayi kuskure. Amma in ka amsa, ka bashi amsa fa, kaman ka ce ɗabi'an da yayi daidai ne, baka nuna mai kuskurensa ba, baka taimake shi ba. Amma rashin amsawan taimakonsa ne. Mun fahimta? Taimakonsa ne. Wani babban mutum cikin malamai na Jimeta, a bakin tasha kan arusa Falluja, tsohuwa na wannan kasuwan kai Jambulok kan arusa, yana Falluja, yana mai sunan da kasuwar Bagadaza ne kowa, tsohon kasuwa da aka rusa. Ya taho buya buya, ina ganin cefe ne ya gagara, har yamma ya yi ba kai cefe ne ba. Ya taho gun wannan alaji a baki a shagonsa, bai yi sallah ko malami ne wallahi, ka san dai kawai matsala ce ta sa ya manta sallama. Da ya sallama kuma duk wanda suke wurin, da yaran mai kuɗin da wanda suke ɗan zo kasuwa, da ya yi magana daga zuwansa kawai, "Ina alaji?" Wallahi kowa sai ya ki masa magana, kowa sai ya ki masa magana. A'a, sai Allah ya dawo masa da hayyacinsa a take, sai da Allah ku yi haƙuri, assalamu alaikum. Yadda nake gaya muku naka abun ya faru. Yace da Allah ku yi haƙuri, assalamu, sai aka amsa wa alaikum assalam. Sai alaji ya dan tafi, amma yanzu zai zo, aka rama kallahu, bismillah, ka dan jira shi. Sai aka girmama shi, sai ya zauna. To don Allah an taimake shi ko ba taimake shi? Amma da an amsa masa ba, duk sun rasa ladan, kuma ba a taimake shi ba. Kaga malami ne, tsakanin da malami ne, na ga muku shi za ku sha mamaki. Malami a baran faɗa ba, malami ne babba kuma a Jimetan nan. To yanayi ba yadda bai sa mutum, wani lokaci mutum mantuwa da damuwa zai sa ma ya zo maka a firgice bai ma sallama ba, to sai ka ɗan koyar, sai ka tuna mishi. Wani kuma ɗabi'arsa ce haka, to ka koyar da shi, ka karantar da shi, sai ka samu lada. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan kenan. Wannan hadisi da muka karanta, an Abi Jurayyin al-Hujaymi radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qultu, ya ce na zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce, alayka salam, alayka salam ya Rasulullah, aminci ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Da ya faɗi wannan irin kalan sallama, qala, sai manzon Allah ya ce da ni, in ji shi Abi Jurayyin kenan ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, la taqul alayka salamu, karkace alayka salam, fa inna alayka salamu, saboda shi kalma na alayka salam tahiyyatul muta, wato ainihin gaisuwa ne irin na matattu. A jahiliya haka suke mai irsi, suke ainihin gaisa matattunsu. Zaka ji mawaƙi yana cewa alayka salamullahi kaisun wa amirun, ma'ana yana gaida kaman Kaisu da Amiru matattu, yana ce musu alayka salamullahi. Mun fahimta?
Don haka shi yasa a wurin fassara kalmomin Larabci ana amfani da me? Wato adabul jahiliya. In kana karanta irin wannan littafin zaka iya fahimtar me? Larabci. Shi yasa yana daga cikin ka'ida na ka fassara Qur'ani dole ka zama mai ka karanta adabi, don wasu kalmomi hatta Qur'ani in baka san abun nan ba sai ka zo ka fassara su da wani ma'ana na daban. Mafhum? Da haka manzo Allah ya ce wa ainihin Abi Jurayyin, karkace alaikas salam. Alaikas salam gaisuwar matattu ne. Ka sa assalamu wa alaikumus salam ya Rasulullah, abinda zaka faɗa kenan. Ma'ana ka sa me? Ka sa wawu. Mun fahimta? Ko ka sa assalamu alaikum, assalamu alaikum, karka ce salamu alaika, kar ka sa wato kar ka ce me, kamar da ce assalamu alaika ya Rasulullah, ko ya ce la taqul alayka, dai annabi ne masa da ya zo a wurin amsa sallama ne ya ce alayka salamu. Kaga alayka ya cire wawun kenan. Ka ce wa alaikum salam, ka sa me? Ka sa wawun. To shine ka rabe gaisuwar ka cewa ta rayayye ne ba ta mace ce ba. Amma in ka ce alaikas salam, to wannan gaisuwa ce ta me? Ta matattu kadai. Gaisuwa ce ta matattu kadai. Mafhum? Wannan yana nuna mana siga ko lafazin yadda ake mai da sallama. Idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce masa me? Wa alaikum salam. Mun fahimta? Ko ka mayar masa assalamu alaikum daidai da ya gaya maka. In ka ce masa wa alaikum salam yayi. In ya ce ma assalamu alaikum, ka ce masa assalamu alaikum yayi. Mun fahimta ko? Assalamu alaika saboda kai kaɗai ne, kai ma ka mayar masa assalamu alaika. Kar ka manta ka sa alifun walam, ka sa alif walam. Ai mun karanta sigar sallama a baya ko? Yawa, ba za ka zo ka ce salamun alaikum ba. Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum ba sallama ba ce ko? Ka ce salamun alaikum, ka sa tanwini, ko ka ce assalamu alaikum, ka sa alif wala. In ma ka yi tanwini a ƙarshe, salamun alaikum, ka ce a wa alaikum salam, ko ya ce maka salamun alaikum, ka ce salamun alaikum, salamun alaikum, ko assalamu alaikum, assalamu alaikum, a sa alif wala. Mun fahimta? Wannan shine sallama. To wannan yana nuna mana irin lafazi da ya kamata, yana ƙara bayyana mana yadda za mu mai wato amsa wa juna sallama. Wannan wawun din na adafi dole a sa shi, a sa wannan wawun din, ta nan ne sallaman za ta nuna wanda kake mayarwa rayayye ne ba mace ce ba. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmizi. Wa qala Imam Tirmizi ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa kad sabaka bi tulihi, ya ce mala ya ce wato hadisin ya gabata da tsayin sa. Ina ga shine na ƙarshe a babin nan ko? Za mu tsaya ne insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.